Tunaninka ya saba wannan ko fahimtarka ta saba wannan, ya zama mummunan abu. Ko kuma nassi Alƙur'ani ko sunna. Idan ya zama na cewa ga Alƙur'ani ƙarara sai ka kauce, wannan ya zama laifi. Ko kuma ga sunna, ko kuma haɗuwar al'umma akan wani abu wanda yake mai kyau. To ra'ayin dattawa shine hangensu, abin da ya zama babba ya hango. Ai Bahaushe ma har yayi ne karin magana akan wannan, ya ce abin da babba ya hanga, yaro ko ya hau kan rini ba zai iya ganowa ba. Har rana ita yau na gaya muku hatsarin ku ce ba ku da dattawa, ba ku da dattawa yana da hatsari. To yanzu mu dawo kan halin da muke ciki a ƙasar nan. Kaga matsayar malamai da dama ta zo ta haɗu da matsayar dattawa. An ce dattawan Arewa sun fito sun ba da shawarar cewa kada a yi zanga-zangar nan. To shi abu idan ya zama kana da damar ka yi shi, amma ba wajibi ba ne, ba Allah ne ya ce dole ka yi ba, sai manya suka ce bari, sai manya suka ce bari, to wajibi ne ka bari. Ta iya yiwuwa ku ce ai sun muku laifi a baya, ina suke da ake ta shiga matsala a ƙasar nan, me yasa ba su yi magana ba? Wannan kuma gaskiya ne. Amma idan kuka musu biyayya ne za ku iya cewa to ina haƙƙinmu a hannunku, ku ba da lokaci, ku janye wannan, ku ce to kun ba da lokaci nan gaba dattawa ku nemo mana mafita. Kun ce karmi, to mun ajiye, to me za a yi ƙasar nan ta fita daga halin da ake ciki, ko kuna so bi ta zama a haka? Ita kuma gwamnati ta sani cewa yanayin nan da ake ciki kamar mata ce ba ruwanta ne. Ku lura da wannan. Ana cewa ana damuwa a cikin ƙasa. Wace sanarwa Central Bank ta fito da shi? Shine an ƙara ma kuɗin ruwa na bashi a banki, wanda masana'antu da kamfanoni da manyan 'yan kasuwa za su iya zuwa banki su ciwo bashi, su je su haɓaka kasuwancinsu, su haɓaka nomansu, su haɓaka kaza da kaza. To sai aka ce an ƙara musu kuɗin ruwan da za su bayar da ɗigo biyu da wani abu. Kuma masana sun sani duk duniya, duk inda aka ƙara kuɗin ruwa to yana ƙara inflation, yana ƙara farashin kaya su tashi. To ana kukan targaɗe sai ga karaya ta zo. Wannan ya nuna ita gwamnatin bata ma ji abin da ake faɗa ba, ba ruwanta da halin da ake ciki. To a nan ko kuma dattawa da malamai da kuka ce matasa su zauna kasi, to shikenan, ku matasa ku yadda ku ce ba za ku yi ba, amma yanzu mu mun sa ku a gaba, nan da lokaci kaza ku nema mana mafita don mu yadda ku dattawa ne. Nan da lokaci kaza ku nema mana mafita don mu yadda ku malamai ne. Idan lokacin ya yi ba abin da ya sauya, to matasa idan kun tashi fitowa ku fito ƙwanku da ƙwarƙwata, amma kafin ku fita ku nemi haɗin kai tukun na ƙasar. Kar ku yi zanga-zanga wai don kuna neman sauƙi ma Arewa, sai dai don sauƙi ma Najeriya.
Ku nemi haɗin kan ƙabilar Ibo da ƙabilar Yarabawa da 'yan Middle Belt waɗanda ba musulmi ba. Don yanzu in aka fita wannan zanga-zangar, za ka sha mamaki. Wallahi da yawa daga cikin Kiristocin Arewa ba za su fita ba, ba ruwansu. Sun yadda ana shan wahala, amma sun ce wanda ya ɗaura kura ya je kunce ta. Ku da kuka ce Muslim Muslim kuka kawo gwamnatin, to ku je ku kunce ta. Su ba ruwansu. To kaga an samu matsala tun daga yanzu. Da muguwar rawa gwammakin tashi. Daka muna girmama ra'ayin dattawa. Su kuma dattawa muna jiran mu ga za su iya nema mana mafita, ko kuwa za a zauna kamar yadda aka yi ta kashe mutane. Duk da ta wani ɓangare kuma in ka duba sai ka ga kamar gwamnatin ta ɗan saurara, tunda a watan nan kashe-kashe ya ragu. So da ka watakila tunanin za a yi zanga-zangan ne yasa aka ɗan daɗa ƙaimi. Mun gode, ma ku ƙara, ba ma son kashe-kashen nan kwata-kwata. So dattawa, ku yi magana a kan tsadar rayuwar nan, ku nema wa mutanen Najeriya mafita, ba mutanen Arewa ba, ba mutanen Arewa ba, mutanen ƙasa. Allah ya ba mu mafita. To saboda haka ya ce alaikum bi ara'i shuyuhi, ku dinga bin ra'ayin dattawa, fa innahum in faqadu zaka at-tabai faqad marrat ala uyunihim wujuhul ibar. Domin su idan ma sun rasa wayewa ta ɗabi'a, saurin fahimta na ɗabi'a, to ai su ɗin nan kuma sun ga abubuwan da suke sawa a ɗau darasi sun wuce ta gabansu. Dattawa sun ga yaƙin Biyafara a ƙasar nan, ba haka ba ne? To wane darasi suka ɗauko mana? Babban darasin da suka ɗauko mana shine haɗin kan ƙasa. Idan wani ɓangare daga ƙasar nan ya ce zai ɓalle, to za a shiga bala'i, kamar yadda ga wasu kuma har yanzu ba su ɗau darasi ba, ana samun 'yan rajin kafa ƙasar Biyafara har yanzu. To amma me yasa ake samun irin wannan tunanin? Rashin nagartaccen shugabanci wanda zai sa a samu all inclusive government, gwamnatin da take tafiya da kowa. Shi yasa duk lokacin da za ku yi kamfen, za a yi muku kamfen, to kar ku yadda a kawo muku kamfen ɗin da zai raba kan ƙasa. Ku dinga yin, ku kawo kamfen ɗin da zai dinga haɗa kan ƙasa. Kar a dinga cewa ai za a zaɓi ɗan Arewa, ai za a zaɓi ɗan Kudu, ai za a zaɓi Muslim Muslim. To yau da kunne na naji an turo min a wani bidiyo, wani daga cikin malaman Kiristoci yana cewa ba Muslim Muslim ba, nan gaba ku kawo Boko Haram Boko Haram, ko kuma Al-Shabab Al-Shabab, ko kuma ISIS ISIS. Kaga wannan magana ba ta da daɗin ji. Muna son a dinga gaya mana irin wannan. To dan me idan muka tashi jefa magana ba ma tunanin kunnen wa za ta je? Dan me ƙasa ana magana cewa rabinta ko kusa da rabinta ko fiye da rabinta ba musulmai ba ne? Ina jin haka maganar nan take ko? Ƙasar Najeriya ko dai rabinta ko kuma kusa da rabinta ko fiye da rabinta, akwai jayayya akan, suna cewa sun fi mu yawa, muna cewa mun fi su yawa. To kowanne ka ɗauka dai, idan aka ce mutanen da suka kusa su kai rabin 'yan ƙasa, ka ce a yi gwamnatin da babu su, kai ma ka san baka nemi zaman lafiya ba. Tsakani da Allah, mu gaya wa kanmu gaskiya. Na sha gaya muku na ce Ba wannan karan ba ne aka yi yunkurin yin zaɓe ya zama na cewa mutane biyun dukkansu musulmi ne. Ba wannan karan ne aka taɓa yi ba. Amma a wancan karan na Abiola, har yanzu duniya tana cewa ba a taɓa yin zaɓen da ya kai shi kyau a Najeriya ba. Don me aka rushe? Ba shine maganan June 12 ba? Waye mataimakin Abiola? Kingibe. Ba kaman Tinubu ne da Shatima ba? To me yasa a wancan lokacin ba a yi surutun Muslim Muslim ba ko so ɗaya? Ina da wayo a wannan lokacin, ina da wayo a wannan lokacin, ina cikin masu zaɓe a wannan lokacin, ina da katin jam'iyya a wannan lokacin. Ba na so in gaya masu da yawa, amma dai ka sani cewa na san abin da ake kira siyasa a wannan lokacin. Ko so ɗaya ba a taɓa samun wani mutumi ya fito ya ce Muslim Muslim don ya tsokani Kiristoci ba. Ko so ɗaya ba a taɓa samun wani Kirista ya fito ya ce a wancan lokacin ana so a ƙwace ƙasa ba. To me ya faru a wannan lokacin kuka yadda shaidanu masu son su lalata Najeriya suka fito suka dinga surutun addini lokacin zaɓe? Kaman ba ku da wata matsala a ƙasar sai zaɓe, sai addini. Duka matsalolin aka ƙi tattauna su a lokacin kamfen. Don haka ku dinga ɗaukan darasi daga abin da ya gabata. Wata saddat li asma'ihim atharul gairi, kuma guraben waɗanda suka gabace su sun shiga cikin kunnuwan magabata. Duk maganan a haɗa kai a ƙasan nan an taɓa faɗanta. Sannan shaidanu masu son a kashe ƙasa, kun ji sun sha magana cewa za a yi kaza, za a yi kaza. To me yasa ba kwa ɗaukan darasi a kai? Yanzu wa yake jin daɗin halin da Najeriya take ciki? Wa yake jin daɗi? Sai dai in ba za a faɗa don Allah ba. Wakila fi mansuril hikam, an faɗa a cikin wani azanci da aka samo cewa man tsala umuruhu naqasat quwwatu badanihi wa zadat quwwatu aqlihi. Wanda shekarunsa suka ƙaru, to farkon abin da za ka lura da shi shine ƙarfin jikin shi ya ragu. Ba haka ba? Zama da dabara, tashi da wayo. Ka lura da kyau in tsoho zai zauna, hakanan in zai tashi. To amma kuma ƙarfin hankalinsa sai ya ƙaru. To yanzu muna jiran ku, ya ku waɗanda ƙarfinku ya yi ƙasa. Wasu a cikinku suna zaune a kan kujera, sai dai a tura su wulciya. Wasu a cikinku suna tafiya a dudduke. Wasu a cikinku suna magana da ƙyar. Da yawa daga cikinku ba sa ma jin daɗin abinci. Haka ne ko ba haka ba? In ka zauna da wani a cikinsu, in ya ɗebo magungunan da zai sha, sai gabanka ya faɗi. In kuma bai sha ba, ba zaman lafiya. To an ce yana da hawan jini, yana da siga, yana da wane ne, yana da wane ne, ciwuka ga su nan iri-iri. To yanzu ƙarfin jikinku ya ƙare. Mun yadda kuna da zurfin hankali, to ku kawo mana shi, yanzu ne muke buƙatan shi. Yanzu ne Najeriya take buƙatar ra'ayin dattawa waɗanda za su iya gyara ƙasa. Ku je ku samu shi wannan dattijan naku. Wane ne sunan shi? Eh, ato, ku je ku same shi da girman shi, ku ba shi girman shi, amma ku gaya masa, to gafa abubuwan da suke matsala ƙasa, shi yasa har ƙasar take ɗaukan ɗumi, za a yi ma zanga-zanga, amma mun ba wa matasa shawara su koma, kuma alhamdulillahi sun koma. Yanzu muna son ka ɗauki mataki kaza da kaza da kaza.
Ku rubuta mishi, ku kai mishi, ko ku tura wayanda ya saba ganin su. Ka sa ko wayanda daman ya saba ganin su, ya san ya har ya haddace zanen babban rigar su. Ko babu su ne? Malam fada. To sai ku tura su su je su gaya mishi, da duk wani wanda ya taɓa yin kamfen ya je ya karɓo ladan kamfen ɗin, ko da yake an riga an ba shi kuɗi. Allah ya ji kan malam Profesa Makari, ya ce mutum ya rantse ya ce ba a ba shi kuɗi ba. Na'am? Ba zai yiwu ba. In cash ko in kind an biya ka. Shi yasa ka ga matasa suna ta zagin malamai. Dalilai biyu ne suka kawo zage-zagen da ake wa malamai. Dalili na farko shine karantarwar waɗannan malaman da ake zagi ta koyar da zagi ta zauna a zukatan matasa sun haddace. Saboda da wuya ka ji karatu ba su zagi wani ba. To sai matasan suka koyi zagin, yanzu suka waiwaya suka ga to ga wanda ya kamata a zaga. Dalili na biyu shine shishigi ma siyasa. Ku bar 'yan siyasa su yi siyasarsu. To don haka sun karanta sun ga guraben da ya zama gurbin a lura akan wasu. Wakila fihi la tada'ul ayyamu jahilan illa addabatu. Wato an faɗa a cikin hikimomi da aka samo daga magabata cewa yau da gobe ba ta barin wani jahili sai ta karantar da shi. Duk wani jahili ba shi da yau da gobe wallahi zai koyi karatu. In ka ga mutum yana daɗa girma a duniya, yana daɗa lalacewa ko bayi da tunani ko ƙwaƙwalwarsa ba kyau, to akwai matsala. Waƙala ba'dul hukama'i, wasu daga cikin masu azanci suka ce kafa bit tajarubi ta'adduban. Yau da gobe ta isa ta ladabtar da mutum. Wa bi taqallubil ayyami izatun, kuma suka ce a juyawan kwanaki to akwai wa'azi. Yau da gobe wa'azi suke ɗauke da shi. To lallai ya kamata mu zama mun fara tunanin me muke koya a duniyan nan. Wa qala ba'dul bulagha'i, wani daga cikin masana balaga yake cewa at-tajribatu mir'atul aqli, yau da gobe mudubi ne na hankali. Ka san shi mudubi in ka kalle shi yana nuna maka wani abu. Ya? Mudubi ta isa darasi. Shi yasa aka ce mudubi ce ta hankali. Yau da gobe ba mudubin hankali ne. In ka kalli mudubi me yake nuna maka ne? Yana nuna maka abin da idanka bai isa ya gani ba. Idanka in ka kalli mudubi sai ya nuna maka abin da idanka bai isa ya gani ba in ba ka kalli mudubi ba. Yanzu kalli fuskar ka mana mu gani. Ba ta kalluwa sai da me? To don haka ya yau da gobe tana nuna maka abin da baka isa ka sani ba sai in ka shiga yau da gobe. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ta'tika bil akhbari ma lam tuzawwadi. Haka suka ce yau da gobe za ta nuna maka abin da baka sani ba.
Kuma yau da gobe za ta kawo maka labarin da baka je neman shi ba. Duk inda kake sai ka ga abu kaza ya faru. Don haka wato malamai suke cewa walgirratu samaratul jahali, wato rudu sakamakon jahilci ne. Duk al'ummar da kaga ta shiga rudu, wallahi jahilci ne ta ɗauka cewa shi ne rayuwa. Kun gani abin da ke faruwa da arewa, shuka ce wacce aka samo iri aka shuka, aka yi ta ba da ruwa, ana noma, ana ciro, yanzu sai ga 'ya'yan shukan na zubowa. Duk al'ummar da aka ce maka ta ɗauki addini da gaske, hatta ɗauka cewa addinin nan ya sa ta tafi kowa daraja, amma sai kuma ta yadda ta jahilci addinin, ta jahilci rayuwa, to an shiga bala'i. Ka kalle mu da kyau, mun yadda da addini, mun yadda addinin ya sa mun fi kowa daraja. Shi yasa za ka ga wannan tunanin ƙarara a jikin mutumin da ya kalli wanda ya fi shi amfani a garinsu, amma ya kira shi banza. Ko baka taba ji ba? Baka taba jin an ce wani arnan banza? Baka taba ji ba? Dan Allah baka taba ji ba? To ka kalli mai faɗan da ka kalli wanda aka faɗawa. In aka zauna aka zo wajen amfanin rayuwa, in kai wasa sai ka ga wanda ake faɗawan ya fi mai faɗan amfanarwa a rayuwa. Ashe shi ba banza ba ne. Na? Ban ji ba. Ko kuma ma da riƙon amana da gaskiya da waye, sai ganta ɗauro ya fi shi. Da haka kenan yadda da cewa addininka yana da mahimmanci ba laifi ba ne, amma ya sa ka rena wani, to wannan matsala ce. Maganar rayuwa ake yi, to ka ba shi darajar shi ta rayuwa. Ba za ka je likita, ka je asibiti, ka zagi likita, kuma ka ce kana sanya maka allura ba. Ba za ka je makaranta ka zauna malami na karantar da kai ka ce shi shirme ne ba. To ashe in kuka haɗu a kasuwa, don baka san meye sana'ar shi ba, to bai kamata ka zage shi ko ka rena shi ba. Ko kuka haɗu a kan hanya, ko ka ɗauke shi a babur, kuka samu jayayya, wanda ya cuce ka, misali ka hau, wata ta hawo mashin ta zo unguwarku bata biya ka daidai ba, ta zo ka kawo ta unguwarsu bata biya ka daidai ba. To yanzu dan ka ce mata macuciya, in ya tabbata dai kun yi yarjejeniya amma ta ƙi biyan ka, macuciya ce ko azzalima, wannan halinta ka faɗa. Amma me na kawo addininta? Addinin yana koyar da zalunci? Bai koyarwa. Saboda haka mu dawo mu shiga hayyacinmu. Allah ya sa mun gane. Na ga mutane biyu suna ɗaga hannu. Ranka ya ɗaya, bismillah. Na'am. Na'am.
Yana cewa an bar asusun gwamnati babu ko kwabo.
Kwashe waɗanda shi yasa ya zo ya kawo tsauraran matsalolin da za a samu kuɗi gwamnati ta ci gaba da aiki, ya sa aka kakkafa wasu dokoki. To wannan dai kuma haka ɗin ne ya sa tun asali ba a gaya ba, ya fito ƙarar da yawan.
To ka san ita gwamnati ba ka saninta sai ka shige ta. Ina jin wani daga cikin shugabannin soja ya taɓa zama a kan kujerar shugabancin ƙasa a Dodan Barracks, da ya zauna a kai sai ya ce bai taɓa sanin akwai dodo a Dodan Barracks ba sai da ya zauna a kan kujerar nan.
Me yake nufi?
Me yake nufi? In an ce dodo, ai wani abun da ake tsoron shi ko ake ma kusan bautata mishi.
To haka shugabanci.
To haka shugabanci yake.
To amma
To amma laifin shi ne
jam'iyya
jam'iyya mai mulki
idan ta ce
idan ta ce an kwashe kuɗin ƙasa, an bar asusun ƙasa babu ko kwabo, to tana zargin shugaban da ta kawo mana shekara 8.
to tana zargin Domin shi
Domin shi ɗan jam'iyyarsu ne.
Na biyu,
Na biyu,
me yasa
me yasa ka lokacin da suke shiga kamfen
ba su yi bincike
ba su yi bincike mai zurfi,
sun samar da
sun samar da ƙwararru da za su gano musu ga matsalar da za su yi kamfen a kanta ba, suka yadda suka fito da tsarin wai addini, ko aka ba su suka karɓa ko su suka kawo?
ko aka ba su
Wannan sai an yi bincike, amma dai sun amince da shi aka yi ta kamfen akan addini. Me yasa ba a yi ta kamfen akan matsalar economy ba?
Ka je ka duba
Ka je ka duba abin da yake faruwa a America a yau.
Ai ana campaign ko?
Ai ana kamfen ko?
Me ake faɗa a America?
Me ake faɗa a America?
Za a
Za a kori
baƙin
baƙin haure,
za a gyara guraben
za a gyara guraben aiki, za a yi kaza da kaza. Abin da ya shafi al'umma ake magana.
Amma ya mu za
Amma ya mu za mu zo muna maganar addini?
Saboda an riga
Saboda an riga an nuna mana cewa wato
wato ko da sata
ko da sata za a maka, to ɓarawo ya zo da sunan addini ya sace maka waya ba komai.
to ɓarawo Ɓarawo ya
Ɓarawo ya yanka ka ba ko mai yanka ya zo ya yanka ka da sunan addini ba matsala ba ce.
Kuke faɗa ba?
Ba shine abin da kuke faɗa ba?
Waɗannan abin
Waɗannan abin 'yan siyasan abin da suke yi ba yanka mu da ranmu suke yi ba, ba shan jininmu suke yi ba, ba kwakule mana aljihu suke yi ba, ba mayar da mu mahaukata suke yi ba. To ya za ka zo maimakon ka ce mana mu nemo wanda zai daina, zai hana waɗannan abubuwan, sai ka ce mana wai mu nemo wanda za su haɗu su biyu su je masallaci ran Juma'a,
ko kuma a nemo
ko kuma a nemo wanda zai je coci kaza da kaza da kaza. Wallahi idan aka koma baya aka ce dattawa su ɗauko mana lesson, darussa daga tarihin Najeriya, za ka sha mamaki.
Ka je ka duba
Ka je ka duba tarihin Najeriya lokacin da aka kawo Obasanjo
bayan juyin
bayan juyin mulkin Murtala da ya fail ko?
Ka je ka duba
Ka je ka duba rank ɗin sojojin Najeriya, waye ya kamata ya biyo bayan Obasanjo?
waye ya kamata Me yasa aka
Me yasa aka tsallake shi?
Theophilus ya
Theophilus Yakubu Dan Juma. Me yasa aka tsallake shi aka ɗauko Na ƙasa da shi?
na ƙasa da shi?
Saboda Obasanjo Kirista ne, kuma a lokacin ba ma Kirista ba ne, bai da addini.
Ya yi haƙuri in ba
Ya yi haƙuri in ba haka ba ne ran shi ya daɗe.
Ina jin kuna fahimta.
Ina jin kuna fahimta ta.
Sai aka ce idan
Sai aka ce idan aka haɗa su da Theophilus Yakubu Dan Juma ya zama Kristan Kristan. Da ƙarfin soja aka karɓi mulkin, ku lura, ba da ƙuri'a ba.
Saboda a
Saboda a tafi a daidai, a mana adalci, sai aka ce to a ɗauko na ƙasa da shi ya zama mataimakin Obasanjo.
To ya za mu manta wannan tarihi?
Idan ba daidai ba ne,
Idan ba daidai ba ne, wayanda suka san tarihin Najeriya su fito su gyara mun.
Ina mun fi su yawa.
Ina mun fi su yawa kamar yadda muke faɗa, haka ne, mun arewa mun fi su yawa. To amma ina yanko min arewan gaba ɗayan ka ce min
Yanko min ga arewa.
Ga arewa.
Ba Benue a ciki.
Ba Benue a ciki.
Ba Plateau a ciki.
Ba Plateau a ciki.
Mu dawo mu
Ya kamata mu dawo mu nemi yadda ƙasar nan za ta zauna lafiya.
Muna buƙatan juna.
Muna buƙatan junanmu.
Daka yake cewa wa qala
Daka yake cewa wa qala ba'dul udaba kafa mukhbiran amma baka mamada.
mukhbiran Abin da ya wuce.
Abin da ya wuce ya isa ya baka labarin abin da zai zo.
Abin da ya wuce.
Abin da ya wuce ya isa ya baka labarin abin da zai zo.
Abin da ya wuce.
Abin da ya wuce ya nuna mana cewa babu ƙasar da ta sa rikici
babu ƙasar ta zauna
ta zauna ta ci gaba. Babu.
Ba a ci gaba.
Ba a ci gaba da rigima da yaƙi da tashin hankali, musamman rigimar addini.
da yaƙi da Ko da a ce
Ko da a ce ku zallanku addini ɗaya kuke yi, idan kuka sa rigima kuna kashe junanku, wallahi ba ku ci gaba ba.
Yanzu Afghanistan na ci
Yanzu Afghanistan na ci gaba.
Me ya hana ta ci gaba?
Me ya hana ta ci gaba? Yaƙe-yaƙe.
Sai ta zauna lafiya.
Sai ta zauna lafiya tukun za ta ci gaba.
Yanzu yankin Falastinawa
Yanzu yankin Falastinawa na ci gaba. Me ya hana? Yaƙe-yaƙe.
Duk inda yanzu Yemen
Duk inda yanzu Yemen gaba take ci, me ya hana? Yaƙe-yaƙe.
Sudan yanzu
Sudan yanzu gaba take ci, me ya hana? Yaƙe-yaƙe.
Libya.
Libya.
Me ya hana ta ci?
Me ya hana ta ci gaba? Yaƙe-yaƙe.
Mu nemi zaman lafiya.
Mu nemi zaman lafiya, 'yan uwa.
Shi yasa kwanaki
Shi yasa kwanaki na gaya muku na ce ni ban ga laifin wanda yake cewa kar a yi zanga-zanga ba saboda a zauna lafiya, a nemi wata hanyar.
Duk da cewa
Duk da cewa da yawa ba sa cewa a nemi wata hanyar, mu kuma abin da muke cewa, Eh, mun yadda rashin zanga-zanga ya fi, amma kawo mana wata hanya wacce za a fita.
eh, mun yadda.
Muna son mafita ne a ƙasar nan.
Ce mana ga hanya.
Ce mana ga hanya.
To kuma
To kuma yanzu Ga hanya ni na bayar.
ga hanya ne. Duk mai hankali
Duk mai hankali kuma zai yadda cewa hanya ce.
Matasa.
Matasa, ku janye zanga-zanga, ku fito ku ce kun janye zanga-zanga, amma nan da lokaci kaza
Dattawan
dattawan arewa da malaman arewa su shiga su gaya wa Alhaji, ko ba Alhaji ake ce mar bane?
shiga su gaya Ko ba Alhaji ake Na?
Na?
Ko kun bashi?
Ko kun bashi shek ne?
Ka san shek?
Ka san shek din ma yanzu bayarwa ake yi.
Kawai zai da
Kawai zai da an ga za ka ba da naira ya ce shek ne.
Ya zama
Eh, ya zama kamar wani ɗan ƙaramin award. To ku je ku gaya masa cewa to ga mai girma, mun san ka san halin da ƙasa take ciki, to lallai a canja, a kawo gyare-gyaren da za su ba da abin nan. Kuma cewa babu kuɗi a asusun gwamnati shi yasa aka kawo tsare-tsare masu tsanani. To ai mu muna da ansa akan wannan.
Ya kai mai girma.
Ya kai mai girma.
Yaya aka
Yaya aka yi aka saya wa 'yan majalisu katafarorin motoci?
Kaga duk wa'annan
Kaga duk wa'annan gine-gine da sayan motoci na rayuwar mutum ɗaya ko mutane kaɗan
wayanda
wayanda ba su kai kashi ɗaya na 'yan Najeriya ba.
Ka ɗauki kuɗaɗe
Ka ɗauki kuɗaɗe masu yawa kana kashe musu, kuma ka zo ka fito ka ce ƙasa ba kuɗi shi yasa za a matsa wa 'yan ƙasa. Wannan hankali ba zai ɗauka ba.
So da haka duk wata alfashi abin nan rayuwa ta holewa, to a rage cost of governance. Daga nan za a fara drastic policy. Daga cost of governance, abin da ya kamata ku dinga faɗa kenan, a rage cost of governance, a daina facaka da kuɗin al'umma saboda a samu damar ragewa. Sacrifice ne. E, talakawa za mu iya yin sacrifice a ƙara mana haraji, a ƙara mana kuɗin ruwa a banki, a ƙara mana, a cire tallafi, a yi kaza da kaza. To amma mu fara gani mana, leading by example, mu fara ganin cewa an daidaita albashi na ƙasar nan gaba ɗaya. Ka je ka nemo wanda yake aiki a gwamnatin Najeriya. Ga wani can na ga kaman yana aiki a Ministry of Industries. Ka je ka ɗauko albashinsa, ka kwatanta da ma'aikacin CBN, basic salary da allowances, ka hada da na NNPC, da na Inland Revenue, da na wurin wurare da parastatals daban-daban. Yaya za a yi muna gida ɗaya da kai, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, ana cefane da kuɗin aljihun ubanmu tare, sannan kuma kai kullum kana cin daɗi, ni ina cin lami, kuma ka ce gidan nan zai zauna lafiya? Don Allah, zai zauna lafiya? To yaya aikin gwamnati albashi ya bambanta daga wannan ministry zuwa wancan ministry, ko bai bambanta ba? To abin da za a sake gyarawa kenan, a rage cost of governance, a daidaita albashi. Ka ba wa mai bindiga yana yawo a kan titi tsakiyar dare da bindiga, ka bashi albashi ɗan tsito kamar ruwan aski. Sannan kuma a ce wani can yana cikin AC, yana kwana a AC, yana yawo a AC, da kuɗin gwamnati aka gina masa ofis mai AC, aka bashi mota mai AC, sannan ka lifta masa wata jakar albashi wacce da ƙyar yake ɗagawa, shi kuma wannan yana ɗauke da bindiga, ka ce ya je ya faɗa da 'yan ta'adda, kuma ma wai ka saya masa makamin ma da zai iya yin faɗa da 'yan ta'addan, yana nema ya gagara. Sai 'yan ta'addan su zo da makaman da suka fi ƙarfin na sojojinmu ko 'yan sandanmu, su yi ta kashe su. To nan za a gyara.
Salamu alaikum, ga wata kuma mafita.
Na'am.
Tunda shi waɗannan mutane, banda kuɗin da ake ba su na albashi, akwai allowances da ake biyan su, akwai kuma ɗauke musu wani nauyi da ake yi. Wannan nauyin sai a daina ɗaukewa saboda
Edi yana cikin
Edi yana cikin abin da muka faɗa a dunkule na cewa a daidaita, a rage cost of governance, duk yana ciki. Ba sai mun ta kirgawa ɗaya, biyu, uku, huɗu ba, lokacin ba zai ishe mu ba.
Tunda sun fahimci cewa sun samu wurin ba kuɗi, kamar yadda suke cewa ba kuɗi. To an san mutanen da suka yi wancan shugabancin, kuma an san wanda suka saci kuɗi.
To wannan kuma shi
To wannan kuma shi ma za mu zo kan shi wani lokaci, ku yi haƙuri.
To sannan sai
To sannan sai yake cewa wa kafa ibran li'ulil albabi ma jarrabu.
wa kafa ibran Ya isa.
Ya isa hankali, ya isa abin lura ga masu hankali abin da suka gwada suka gani.
Mun gwada.
Mun gwada rigima a ƙasar nan, bata ba mu riba ba.
Biyafara.
Biyafara ta zo ta tafi, wani darasi muka koya a kai?
Wala Allah.
Wala Allah da mun koyi darasin tsayawa a koyar da 'yan ƙananan yara, 'yan ƙananan yara san ƙasa,
Tun suna
tun suna son haɗin kan ƙasa, da samar da daidaito a tattalin arziki,
da samar da samar da
da samar da daidaito a rabon mukamin ƙasa.
Wala Allah da Biyafara bata sake
Wala Allah da Biyafara bata sake bullowa ba.
An yi Mai Tatsine.
An yi Mai Tatsine a ƙasar nan.
Wane darasi muka
Wane darasi muka koya daga Mai Tatsine?
Wala Allah da mun koyi
Wala Allah da mun koyi darasi daga Mai Tatsi ne, Da Boko Haram ba ta bullo ba.
da Boko Haram ba ta bullo. Ina fata ana fahimta.
Ina fata ana fahimta.
Rashin koyan darussa.
Rashin koyan darussa akan abin da ya gabata shine yake kawo halin da muke ciki.
Wa qala ba'd
Wa qala ba'd shu'ara,
Wani daga cikin
Wani daga cikin mawaƙi yana cewa: Alam tara annal aqla zinatun li ahlihi, walakin tamamul aqli tulu tajarubi.
Haka yake faɗa.
Haka yake faɗa, mawaƙi, waƙa ce yayi. Ka yi haƙuri ban iya waƙa ba, wani abu ne dan ban iya waƙa ba. Ga ta wala wani yi waƙa ya ce bai iya ba, nace a to wani abu ne ban iya waƙa ba, kai da ka iya zo a ma ganga.
Tun saƙon ya
Tun saƙon yayi ƙarfi.
Alam tara.
Alam tara, ba ka gani ne?
Duk lokacin
Duk lokacin da za a ce maka alam tara, to ana so ka tara hankulanka ne zuwa ga abin da za a faɗa.
to ana so ka hankulan Alam tara
Alam tara kaifa Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, alam tara kaifa ila rabbika kaifa mad gashi nan.
Alam tara
To alam tara annal aqala, kai baka ga yanda hankali ya zama zainun li ahlihi, ado ne ga masu shi ba.
ado ne ga Shi yasa ko
Shi yasa ko mahaukaci baya so a ce mar mahaukaci.
Ko ba haka ba?
Ko ba haka ba?
Bai so a ce mar
Kowawa bai so a ce mar kai da Allah mahaukaci, sai ya ji haushi. Duk wanda kake so ku bata da shi, ka ce mar mahaukaci.
Da ka hankali
Da ka hankali ado ne ga masu shi.
To amma yana da
Amma yana da alamu.
Menene alama?
Menene alamar hankali ta farko?
Ka iya
Ka iya ɗauke wa kanka ɗawainiyar kanka.
Ka gane?
Ka gane? Alama ta farko kenan, ka samu nutsuwar da za ta sa ka iya ɗauke wa kanka ɗawainiyar kanka. Ha?
Amma ka ga mutum
Amma ka ga mutum
gototo da shi, ga gemu,
gototo da shi, ga gemu a jikin shi, wai yana jiran wani ya masa, ya maka me?
Dan me baka je
Dan me baka je babarka ta ma wanka ba?
Katan banza.
Katan banza.
To saboda Allah.
To saboda Allah, mutum ya zauna wai yana jiran wai shi a bashi kuɗi. Wa zai baka?
Tashi ka ba mu waje.
Tashi ka ba mu waje ka tafi neman kuɗi.
Yana da kyau ku
Yana da kyau ku nuna wa ɗan arewa mahimmancin wannan magana da nake gaya muku, ya tashi ya nemi abin kanshi.
Haba ku tashi ku
Haba ku tashi ku farka ɗiyan arewa, ku san bacci aikin kawai ne.
Shekara wajen 50 baya,
Shekara wajen 50 baya, mawaƙin ƙasarku ya hango wannan, yake gaya wa ɗan arewa ya tashi ya farka.
gaya wa ɗan arewa Sai Allah ya taimake
Sai Allah ya taimake mu ya kawo goyin.
San Allah yana tausayin
San Allah yana tausayin mu duk da ba ma tausayin kanmu.
To amma ka lura,
To amma ka lura, goyin sana'ar rashin sana'a ce, ko kuma ka ce ba sana'a ba ce.
goyin sana'ar rashin Ka gane?
Ka gane?
Wanda ya ɗauki
Duk wanda ya ɗauki goyin zai yi goyin ya zauna ya yi rayuwa a goyin, to ba shi 'yan shekaru,
to ba shi girma na
girma na kama shi, rikici ya zo.
Lokacin da
Lokacin da jikin shi ba zai ɗauki wuni a rana ba,
a lokacin zai gane goyin.
A lokacin zai gane goyin ba sana'a ba ne.
In abubuwa
In abubuwa sun rikice, ka karɓi me ake kiran shi?
karɓi kiran shi Hypochess.
Hypochess ko?
Maza maza ka sa wa
To maza maza ka sa wa kanka lokaci na idan ka biya wannan mashin, to yaushe kuma za ka yi ƙoƙari ka iya canja shi, ka yi daga nan ka yi kaza, daga nan ka yi planning ɗin rayuwarka.
idan ka biya ƙoƙari ka iya
Amma kana going a rana, wai ka je ka sai zungureriyar waya, wai har kana magana ana haba da Allah abokina, ai ni wallahi na wuce in riƙe wannan wayar. Rakani bayan gida. Shine matsalar mu. Kaga mutum yana dakon bulo, yana miƙa wa mai gini, amma wayar shi ta fita mai birkiliyan da yake gini tsada. Wayar shi ta fita ɗan kwangilan da ya karɓi kwangilar ginin tsada. Ɗan arewa, ka waye mana, me haka?
Me za ka yi da waya?
Me za ka yi da waya?
Wai yana tura wa budurwar shi.
Wai yana tura wa budurwar shi hoto. Alaga ta wala. Tsakani da Allah.
To ita budurwar
To ita budurwar in ba budurwar ƙauye ba ma ta kula ka?
Lokacin muna yara,
Lokacin muna yara, idan ka fara kallon mace, sai ka ji kakanninmu sun ce, yaro, Bari neman bera.
sai ka ji kakannin bari neman bera." Kai dai tare yayi."
Kai dai tare yayi."
Ko ba haka ba?
Ko ba ka ba? Kana tara yayi zai shigo da kanshi. Mace kuma?
Tara kuɗi ka gani.
Tara kuɗi ka gani, oga.
Kana tara
Kana tara kuɗi, ya zama na cewa komai na ana gini ya an kusa rufe gini, ga shi nan ka fara cinikin mota, ga kaza da kaza da kaza, yanzu nan za ga suna layi.
ya zama na cewa
Wannan ta turo ma nan ba, wannan ta kira ka, wannan ta turo hoto, wannan gwaggwanta ta zo, wannan babanta ma ya zo.
Ina gaya ma gaskiya.
Ina gaya ma gaskiya.
Nemi kuɗi, malam.
Nemi kuɗi, malam.
In kana son mace.
In kana son mace.
Ina fata ana fahimta.
Ina fata ana fahimta.
Saboda haka alamar
Saboda haka alamar hankali ta farko ita ce nutsuwar da za ta sa ka ka ɗauki nauyin kanka.
Ka yi ƙoƙarin tsara
Ka yi ƙoƙarin tsara wa rayuwarka gobe.
Jibi idan mun
Jibi idan mun zo karatun Riyadu Salihina,
zan gaya maka
zan gaya maka cewa musulunci ba ya ce wai ka tsara wa kanka rayuwa kaɗai ba ne.
ka tsara wa A'a, ya ce ɗan da za ka haifa,
A'a, ya ce ɗan da za ka haifa, To ka tsara masa rayuwa.
to ka tsara masa rayuwa. Ba tawakkali ka haifo yaro ka bar shi haka.
Ba tawakkali ba ne ka haifo yaro ka bar shi haka nan.
Tsara masa rayuwa.
Tsara masa rayuwa.
Ya gaji wani
Ya gaji wani abu a kanka.
Alamar hankali.
Alamar hankali kenan. Sannan alamar hankali ta biyu shine ya zamana cewa baka tsinke alaka tsakaninka da mahalicci ba.
Alamar hankali.
Alamar hankali ta uku, baka tsinke alaka tsakaninka da mutane ba, maƙotanka.
Su kuma abin da
Su kuma abin da suke nema a wajenka abu biyu ne kawai. Duk ɗan adam in ka bashi wannan abu biyun, ka gama da shi. Na ɗaya, ƙauna.
Ka ƙaunace shi.
Ka ƙaunace shi.
Ƙaunan nan za ta sa
Ƙaunan nan za ta sa ka sake masa fuska.
Na biyu, ka girmama.
Na biyu, ka girmama shi, ka mutunta shi.
Karkare na ɗan
Karkare na ɗan adam.
Shikenan.
Shikenan.
Ka samu
Ka samu lafiya.
Walakin tamamu.
Walakin tamamul aqali, amma abin da ya zama shine cikar hankali, tulu tajarubi, Tsawon experience.
Tsawon experience. A nan kuma ke kira ga waɗanda
A nan kuma muke kira ga waɗanda suka zama Sun sami experience.
sun sami experience. Ka zama
Ka je ka zama
minista.
Minista.
Ka je ka zama
Ka je ka zama perm sec, ka je ka zama director, ka zama DG, ka zama menene, ka zama general ɗin soja, ka yi ritaya, ka yi me, ka yi me, ka dawo gida.
Nawa kai
To mutum nawa kai grooming a cikinmu?
Ko kawai sai ka zo ka tsare mana
Ko kawai sai ka zo ka tsare mana waje a sahun gaba.
Ku yi haƙuri fa 'yan boko.
Ku yi haƙuri fa 'yan boko, halinsu ne.
Mutum ya zo a bashi
Mutum ya zo a bashi ciyaman ɗin masallaci, sakataren masallaci, ma'ajin masallaci,
amma bai grooming ɗin
amma bai grooming ɗin kowa a cikin al'umma ba.
An zo meeting ɗin masallaci,
Sai an zo meeting ɗin masallaci ya dame ku da "Okay."
Yes.
Yes. 'Yan kwamiti, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri fa 'yan kwamiti, ku yi haƙuri. Kowane masallaci akwai 'yan kwamiti, da Allah su yi haƙuri, ba da su nake ba.
Kaga mutum wai
Kaga mutum wai ya yi ritaya yana cewa liman zo nan. Ka ji wai liman ɗin yake kira mara kunya, wai zo nan, ya ce wani yaron gidan shi.
Kyale shi ko ya iya.
Kyale shi ko ya iya fatiyan ma, ya kai liman ne.
Ya kai liman daraja.
Ya kai liman daraja. Saboda haka liman, ka riƙe darajar ka, kar wani ya ma ya tsawa. Malanta ba sai a masallaci ba, musamman a wannan zamani, ba sai a masallaci ba. Za ka iya zama malam ba tare da ka zama liman ba. Muhimmi shine ka yi karatu kuma ka tsaya akan karatu.
Kar ka yadda ka rena.
Kar ka yadda ka rena kanka.
Ka je wai gidan wani.
Ka je wai gidan wani, wai malam shek yana, shek ne yake sallama.
Shekuwa.
Shekuwa. Shek ya yi sallama a gidan mutane.
Ka zo
inda ba ta malam, ka zo inda ba a maraba da kai.
Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Dole ku ce lokaci.
Dole ku ce lokaci yayi, ai na sani. Allah ya sa mu gaba.
Fara tabo su.
An fara tabo su. Allah ya sa mu gaba lafiya.
Liman a mana addu'a.
Liman a mana addu'a.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.